Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan mutane da kuke gani kamar haka. Wato babban shugaban ƙasarmu, wato Muhammadu Buhari, wanda yake mulkin Najeriya a yanzu. Sannan bugu da ƙari da wannan babban mawaƙi kuma babban jarumi, wato Adam A. Zango. Sannan bugu da ƙari da wannan babban mawaƙi, wato Nura M Inuwa, wanda ake mishi laƙabi da sarkin waƙa a yanzu. Akwai maganganu da yawa da suke ta yawo, musamman ma dangane da Adam A. Zango da kuma Nura M Inuwa da kuma Muhammadu Buhari a yanzu, waɗanda a yanzu maganganun in dai ba tsayawa kuka yi muka warware muku zare da abawa ba, to fa tabbas za ku kasance cewa a cikin ruɗani kuma za ku kasance a cikin jula-jula. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren tallallukanmu, amma dan Allah dan Annabi ku sani cewa ga dukkanin wani wanda ya san ba buƙatar ɗaya daga cikin abin da muka faɗa yake so ba, dan Allah dan Annabi kar ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Ina waɗanda suke yawan kiran mu a waya domin suna so za su ba mu waƙoƙi, ma'ana za a yi musu waƙa kamar waƙar siyasa ko kuma waƙar sarauta wanda za a waƙe ma wani sarki ko wata sarauniya ko gimbiya ko kuma wani yarima. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke so za a buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryensu a kan YouTube channel kamar yadda muke ɗorawa. Kamar sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna, a san su a faɗin duniya domin su ma su zama celebrities kuma su ma a dinga neman su kamar yadda ake neman ragowar mawaƙa. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke harkar comedy, suke so comedyn su ya yi yawo a faɗin duniya domin su ma a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ina waɗanda suke so za su dinga ɗora kayan kasuwancinsu domin su dinga tallata hajojinsu, ma'ana abubuwan da suke siyarwa a kan YouTube channel. Ku sani cewa za ku iya bibiyan mu. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke yin bidiyoyi domin nishaɗi, domin ra'ayin kansu, ko kuma waɗanda suke yin project ko kuma wani program ko dai wani abu makamancin haka domin su dinga ɗorawa akan YouTube channel. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku bibiye mu ta WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke sha'awar ba mu tallalluka domin mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Ku sani cewa idan kuna son kayan ku su yawo a faɗin duniya, dole sai kun bi ta hanyoyin da za ku ba da talla, domin tallan da za a yi muku shine zai sa tallan ya shiga duniya, kuma dukkanin inda talla ya shiga duniya, ku sani cewa hakan ne zai ba da dama kayan ku su ma ya shiga duniya domin a neme ku ba a unguwar da kuke ba ko kuma garin da kuke ko kuma local government ɗin da kuke ko kuma jihar da kuke ba ko kuma ba ma ƙasar da kuke ciki ba. Kayan ku hakan ne zai sa su zagaye duniya baki ɗaya, a san ku a faɗin duniya domin hajojinku su dinga zagayawa a faɗin duniya. Sannan bugu da ƙari, ina kuma waɗanda suke harkar magunguna na zamani da na gargajiya domin ku bayyana baiwar da Allah ya muku. Ku sani cewa ku kanku kuma za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da waɗannan manya-manyan mutane da kuke gani kamar haka, wato Adam A. Zango da kuma Nura M Inuwa da kuma Muhammadu Buhari, shugaban ƙasa na yanzu. Akwai maganganu da yawa da suke ta yawo, musamman ma dangane da siyasar da jaruman fina-finan Hausa suka shiga a yanzu, kuma dangane da mawaƙan da suka koma harkar siyasa a yanzu, inda wasu da yawa suke ta cewa bai kamata a ce mawaƙa da jarumai sun koma harkar siyasa ba, musamman ma waɗanda aka fi sanin su akan waƙar soyayya ba waƙar siyasa ba. Kamar idan mutum dama an riga an san shi akan waƙar siyasa, to wannan ko da a ce yana harkar siyasarsa, wannan ba damuwa. Idan kuma aka san mutum akan waƙar soyayya, to ya kamata a ce ya kasance a cikin waƙar soyayya shi, domin me? Idan har ka koma ɓangaren siyasa, ka sani cewa za ka yi baƙin jini ta wani gefen, kuma ta wani gefen za ka ƙara farin jini kamar yadda mutane suke faɗa. Wato kamar idan muka fara misali da wannan babban mawaƙi wanda ake wa laƙabi da sarkin waƙa, wato Nura M Inuwa. Akwai maganganu da yawa da suke ta cewa tabbas Nura M Inuwa yana da masoya a faɗin Najeriya har ma ƙasashen ƙetare, waƙoƙinsa suka shiga ko'ina kuma ana matuƙar son shi, ana matuƙar bibiyarsa. Inda wasu da yawa suke cewa idan har ya kama wani ɗan siyasa guda ɗaya, to fa ku sani cewa maybe a cikin masoyansa akwai shi kuma babu wanda ya tsana kamar wannan ɗan siyasa ko kuma wannan wanda yake so ɗin.
Don haka, kamar yadda masoya suke faɗa, bai kamata a ce ya fara harkar siyasa ba, ya kamata a ce ya tsaya iya ɓangaren waƙoƙinsa domin cika burin muradan masoyansa masu bibiyar waƙoƙinsa. Haka zalika shi kansa babban jarumi Adam A. Zango kuma babban mawaƙi, shi ma dai masoya da yawa sun yi complain akan hakan, inda suke cewa bai kamata a ce shi ma ya koma harkar siyasa ba. Ya kamata a ce ya tsaya a kaifi ɗaya, wato ɓangaren waƙoƙinsa da kuma ɓangaren fina-finansa, tunda yana da ɗimbin masoya a faɗin duniya. Bai kamata a ce ya koma gefe ɗaya ya ce zai yi harkar siyasa ba, domin ya sani cewa yin siyasarsa zai sa wasu da yawa su rage soyayya da suke mishi, domin cewa su ba zai yiwu a misali a ce su suna PDP shi kuma yana APC ba, sannan ba zai yiwu a ce ko kuma yana NNPP ko kuma dai wata jam'iyya ta daban su suna wata jam'iyya ba. Hakan zai iya sawa su rage soyayya da suke mishi ko ma su ce ma ba sa son shi, musamman ma inda yake babban mawaƙi kuma babban jarumi wanda ba shi da burin da ya wuce cewa a kira shi a ba shi aiki. To ku sani cewa kuma ya sani cewa idan har ya koma kaifi ɗaya zai iya samun ruɗani ko kuma wasu abubuwa makamantan hakan, wasu za su iya juya mishi baya ta ɓangaren aikin da za su ba shi ko kuma ta ɓangaren wasu abubuwa daban. Da hakan masoyan Adam A. Zango da kuma masoyan Nura M Inuwa suka miƙo saƙon gaisuwa dangane da cewa don Allah don Annabi su ajiye ɓangaren siyasa, wato su ɗauki iya ɓangaren sana'ar da aka fi sanin su, wato ɓangaren fim kenan da kuma ɓangaren waƙa, domin hakan zai fi kawo musu.